والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Ubangiji ce almunafiquna wal munafiqatu, munafikai maza da ko munafikai mata, ba'dhum min ba'din, wato sashin su suna daidai da sashi, ma'ana muttahiduna muttafiquna fil kufri wa mukhalafatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kansu ya haɗu, bakin su ya daidaita, sun yi ijma'i da juna wajen kafircewa Allah, wajen bijirewa manzon Allah. Shine ma'anar ba'dhum min ba'din, su din tare suke da juna, ba sa tare da ku. Sai zanto wannan aya kamar ƙarin bayani take dangane da ayar da muka karanta shekaran jiya, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Suna rantsewa da Allah cewa suna tare da ku, Allah ce ba sa tare da ku. Ba'dhum min ba'd, wana su suna tare da juna ne amma ba tare da ku suke ba. Ya'muruna bil munkar, suna umarni da munkari. Munkari shine kafirci da abin da yake kasa da kafirci wajen laifi. Dukkan laifi yana ansa sunan munkari, amma idan an yi itlaqin al-munkar kawai aka yi shiru, to kafirci yake fara ɗauka. An fahimta ku? Wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hana kyakkyawan abu. Idan an ce al-ma'ruf, shi kuma imani kenan, kishiyar kafirci, shine mafi girma daga cikin al-ma'ruf. Daga nan dukkan wani dangin abin da Allah ya yi umarni da shi, manzon Allah ya umarni da shi, shi ma sunan shi ma'ruf. To amma abin da yake karɓa sunan ma'ruf a ajin fari shine wato ainihin al-iman. To su munafikai umarni suke yi da ayi kafirci, kuma suna hani da ayi imani, shine ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Wannan sifa ce daga cikin sifofin su. Dukkan wanda zai hana imani da Allah, kaga kenan ya zama yanha 'anil ma'ruf. Dukkan wanda zai hana sallah, dukkan wanda zai hana azumi, ya hana zakka, ya hana salatin annabi, ya hana istighfari, ya hana hailala, ya hana karatun alqur'ani, ya zanto kenan naha anil ma'ruf, ya hana al ma'ruf. Haka dukkan wanda zai hana a taimaki sunnar annabi, a taimaki addinin da manzon Allah ya zo da shi, a yada shi a ban kasa, shi ma naha anil ma'ruf. Iktasaba sifatan min sifatil munafiqin, ya samu wata sifa cikin siffofin munafikai. Amma dukkan wanda kuma wato zai umarni da a kafircewa Allah, a bijirewa manzon Allah, kaga yayi umarni da munkari kenan. Da haka wannan siffofi ne na munafikai. Wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna kame hannayensu. Waɗansu malamai suka ce qabdul aidi kinayatun an tarkil jihad, ana nufin ba sa zuwa jihadi, ba sa iya ɗaukan makami dan su ba addinin musulunci kariya. In an ce hayya ilal jihad, ba sa iya fitowa dan za su ba da uzuri su koma gida. Waɗansu malamai suka ce ya qabiduna aydiyahum ma'anarsa marowata ne, ba sa iya ba da taimako ko ga addinin ko ga ɗaiɗaikun mutane da ke buƙatar taimako. Taimakon addini, gina makaranta, sayan littattafai, ɗaukan nauyin malami, duk wanda na cikin taimakon addini. Tafiya jihadi, buga littafin addini, ingantaccen littafi ba na bid'a da shirme ba, duk wannan taimakon addini ne. Da dukkan wanda ya buga alqur'ani bayan an duba an ga an rubuta shi daidai, ko ya buga tafsirin da malamai suka tsaya akan shi suka bincika yayi daidai, ko ya buga littafin hadisin da malamai suka bincika suka ga yayi daidai, babu kurakurai, babu barna, to kaga ya taimaki addini. Amma duk wanda ya buga wani littafi na bid'a, to kaga wannan bai taimaki addini ba, dan bid'a ya taimaka. Duk wanda ya buga wani littafi na ilimi cike da kurakurai, wannan bai taimaki addini ba, lalata addini yayi. Da akwai wanda suke da kishi suna son su buga littafi, da wani ya je ya ce ga littafi na, sai su ɗauki nauyi sai su buga dubbai. Sai ka je ka duba, idan littafin na da shafi 50, duk shafi 5 akwai kuskure a ciki na ilimi, kuskure mai haɗarin gaske wanda in ya yaɗu cikin jama'a lalata jama'a zai ba gyara su zai ba. To amma mutum ya kashe kuɗi kuma ya buga. Da haka muke shawara ga dukkan wanda zai buga littafi, gwamnati ko ɗaiɗaikun jama'a, idan aka ce wanda ya buga littafi, to sai a ce littafin na menene? Na Qur'ani, na tafsiri? To ina malaman Qur'ani, malaman tafsiri su ba da shaida kan littafin daidai yake. Na hadisi, ina masana hadisin manzon Allah? Na fiqihu, ina masana fiqihun? Wata mas'ala mutum ya ɗauka ya rubutu akan ta ta gyaran tarbiyya, ina waɗanda suka karanci tarbiyya?
Suka kwankwaɗe ta daga mabubbuga tatacciya, ayoyin Alkur'ani da hadisan manzan Allah, maganganu na sahabbai da tabi'ai, su zo su kalli wannan littafin, a goge sunan mai shi ma a ce wani bawan Allah ne, ku je ku duba ku ba mu bayani, dan kar a ce dan sun san shi suka yi masa hasada. Haka ake a inda aka ci gaba, inda masu kuɗi suke son su taimaki addini ko gwamnati take son ta taimaki addini, wani ba zai je kunso abu bai kawo kawai gwamnati ta ɗauka ta buga. Amma kaga akwai gwamnatocin da za ka ga sun buga littafi na bid'a. Akwai wani dan bid'a da ya rubuta littafi yake bayyana martabobin annabi a ciki, har yake cewa manzon Allah a daren Isra'i da Miraji ya je sama, ya je wurin Allah, sai ya tarar da Allah yana sallah, sai ya tsaya yana jira ya kare. Ka jiran girman Allah irin wannan barna da ta'addanci, ta'addancin da ya fi ta'addancin 'yan ta'adda, ya fi ta'addancin ɗan fashi da makami, dan zai kashe rai ne ya ƙwace dukiya, wannan kuma zai ƙwace imani. Dan mutum ya ƙwace rai ko ya ƙwace dukiya baya hana ka shiga aljanna, amma duk wanda ya ƙwace maka imani ya raba ka da aljanna har abada. Amma wannan kuma aka buga da sunan gwamnati, kaga gwamnati za ta yi da kyakkyawan niyya, amma kila ba ta da malaman da za su tace mata. Sannan na ga wani littafi da wani bawan Allah ya buga, dubbai ya aiko min, yana daga Kano, daga wani gari, dubbai cewa a raba. Wallahi da na duba ko ina duk barna ce a ciki gaba ɗayansa. Ban san wanda ya wallafa littafin ba, ban san wanda ya buga ba, ban san shi wanda ya ɗauki nauyin bugawar ba. Amma na ga cewa idan na bayar da wannan, barnar da zan yi tafi gyara yawa. Da haka ya kamata a kiyaye kenan. Yaqbiduna aydiyahum, munafikai suna kame hannunsu, ba sa ciyar da mabukaci, ba sa taimakon addini, ba sa zuwa jihadi. Nasullaha fa nasiyahum. Nasullaha, sun ƙyale umarnin Allah, fa nasiyahum, shi ma Allah sai ya ƙyale su. Kalmar annisiyan a cikin Alkur'ani tana zuwa da ma'anar mantuwa, wato ka san abu kamance. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Annisyan a cikin waɗannan ayoyi na nufin mantuwa, da haka aka ce Allah baya mantuwa, da haka kuma Allah baya riƙon bayi in sun yi wani abu da mantuwa. Amma nisyan a cikin wannan aya da muke ciki, nasullaha fa nasiyahum, wannan yana nufin at-tark, bari. Nasullaha ma'ana taraku awamir Allah ta'ala wa lam yamtathiluha, sun ƙyale umarnin Allah ba su yi aiki da shi ba, sun ƙyale shiriyar Allah ba su yi riko da ita ba. Fa nasiyahum, shi ma Allah sai ya ƙyale su cikin azaba, ba zai cicciko su bai kai su gidan aljanna. Dan idan ka ce nasullaha sun manta da Allah, fa nasiyahum Allah ya manta da su, a Allah baya mantuwa. Ashe annisyan a nan wurin da ma'anar mai barin abu, an gane ku? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa dukkan wanda ya bar ambatansa, wanda ambatansa shine Alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama. Qala rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Nasitaha ay taraktaha, wa kadhalika al-yawma tunsa, wa kadhalika al-yawma tutraku anta fil azab. An-nisyan bi ma'ana tark. Nasullaha fanasiyahum. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ubangiji ta'ala ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, suna kame hannayensu, ko kace ba sa jihadi, ko kace ba sa sadaka, ba sa kyauta, ba sa taimako. Duk wannan siffofi ne na munafukai. Nasullaha fa nasiyahum, sun ƙyale umarnin Allah, sun ƙyale shiriyar Allah, shi ma Allah kuma ya ƙyale su cikin azaba, cikin dimuwa. Innal munafiqina humul fasiquna, lalle munafikai su ne kafirai. Anan ana nufin babban munafunci wanda mutum zai kulle kafirci a cikin zuciyarsa amma ya bayyana imani da baka. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma Allah ce bai wa ma hum bimu'minin. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah. Da haka da suka ce su mu'mine ne, ƙarya suke. Innal munafiqina humul fasiqun. Fasikanci a nan gurin yana nufin kafirci, daidai da fasikanci cikin fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih, daidai da fasikanci cikin afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma alladhina fasaqu fama'wahum an-nar. Al-fisq a nan gurin tunda an kawo shi fi muqabalatil iman ya nuna al-kufr kenan. Amma da Ubangiji ta'ala ce walakin Allah karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, al fisqa nan ana nufin ayyuka na sabo ba kafirci ba. Karraha ilaykumul kufra sai aka ambaci al kufru, sai aka ce wal fusuqa ya nuna daban yake da al kufru, wal isyan ya nuna daban yake da al kufru. An gane ko?
Allah ta'ala habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. Wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati, ubangiji yayi alkawali ga munafikai maza da munafikai mata. Me yi musu alkawali? Wal kuffara, da kuma kafirai. Me yi musu alkawali? Nara jahannama, wutar jahannama, khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta. Hiya hasbuhum, ita ce makomar su, ta ishe su. Wa la'anahum Allah, kuma Allah ya tsine musu. Wa lahum azabun muqim, kuma lallai suna da azaba wadda take madawwamiya ta dindindin, ita ce muqim, azaba ta dindindin, azabun da'im. Allah ya tsare mu. Sai Allah ce.